الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ƙarin saƙo ne da kira ga shugabanni na ƙasa, musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki akan al'amarin ƙasa. Alhamdulillahi, an ce ko ana cewa kullum wannan shugabanci al'umma ake mawa. In dai da gaske ne al'umma ake mawa, to muna kira ga shugaban ƙasa da waɗanda ke tare da shi, ministoci da duk waɗanda ake shawara da su, muna kira gare su su tausaya wa al'umma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi addu'a, ya ce, "Ya Allah, duk wanda ya yi wani jagoranci na al'umman nan tawa, farafaka bihim, a cikin jagorancin sai ya tausaya wa al'ummar tawa, Allahumma farfuk alaihi, ya Allah ka tausaya masa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake wannan addu'a, ya ce, "Ya Allah, duk wanda ya yi wani jagoranci na al'umma ta, fashaqqa alaihim, sai ya tsananta masu, Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa." Wannan hadisi faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ingantaccen hadisi ne. Kiran da muke ga shugabanni, abubuwan suna da yawa, amma musamman akan ƙarin kuɗin man fetur. Wannan kuɗin man fetur da za a ƙara, duk wanda zai kawo wata dubara cewa za a raba 5,000, shi ma ya san mun san ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce zai raba 5,000, shi ma ya san cewa mun san ƙarya ce yake yi. Don hanyar ma da za a raba 5,000 ɗin ma ba ta, kuma wannan 5,000 to taimako ne da la yusmin wa la yughni min ju'in. To tun da ƙarya ce da ba za ta ɗore ba, a bashi. Idan da wata hanya ta rage albashin sanatoci da gwamnoni da ministoci da manyan ƙasa, shin a rage albashinsu mana, a biyo hanyar da ta dace mana don a samu sauƙi. Amma ya za a yi ta tatsar talaka, ana matsar talaka, ana ainihin tsanantawa talaka? Idan aka sai da man fetur naira 340 kamar yadda ake yunƙuri, tsakani ga Allah ana iya samun matsala a ƙasar. Ba kowa ne zai yi tauhidi ko ya yi la'akari cewa Allah ne ya jarabce mu ba. A'a, akwai waɗanda ba su da wannan ainihin tauhidi ɗin, ko dan dai yanayin matakin iliminsu ko yanda suka samu kansu a ciki. Don haka muke kira ga shugabanni, idan matsala ta zo irin wannan, a nemo hanyoyin warware ta daban-daban, a nemo masana mana, a yi bincike, a bincika a gano ya za a yi a samu sauƙi. Amma tsakani ga Allah, ba a taɓa yin lokacin da talaka yake shan muguwar baƙar wahala ta abinci da ruwan sha da ainihin rayuwa matsananciya ba kamar wannan gwamnati da tewa al'umma alkawari cewa za a sai da man fetur ƙasa da naira 50. Ba a ga wannan ba, za a yi kaza, ba a gani ba. Shin a ƙyale al'umman nan ta zauna ta ji da abin da ya dame ta, ko a'a har yanzu sai an ƙara tsananta al'umma? Abin da Bahaushe ke cewa, da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Lokacin wani da ya ƙara kuɗin mai, an ga yadda ƙasa ta yi watsi da zanga-zanga da sauransu. So muna kira ga shugabanni a yi tunani kuma a ƙara yin tunani akan wannan yunƙuri wanda yake yana da muni a cikinsa, yana da muni domin akan talaka zai ƙare. Muna roƙon Allah Ta'ala da ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah Ta'ala ya hore mana abin da za mu ci mu sha na halal, ya kuma tsare ƙasar nan daga dukkan tashin hankali. Allah Ta'ala dai muke roƙo ya tsare ƙasar nan da miyagun masu ba da muguwar shawara. Allah ya ba mu mafita, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.